Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yau a cikin wannan shiri za mu tattauna ne dangane da muhimmancin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wato horo da aikin alkhairi da hani daga aikata mummuna, wanda yake za a iya cewa wajibi ne daga wajibcin wannan al'umma cewa idan sun ga abu mara kyau ana aikatawa, su musamman malamai kuma a haɗa ƙarfi da ƙarfe, wa haɗa hannu wuri guda a tsayo a yaƙi wannan abun mara kyau da yake yaɗuwa a cikin al'umma. Idan kuma aka ga wani abu da zai kawo ma al'umma ci gaba ko kuma wani abun da zai amfanar da al'umma, a haɗa kai wuri guda a ga cewa an jawo al'umma, an jawo wannan abun ga al'umma. Shine abin da za mu tattauna a wannan shiri. A lallai idan al'umma suka haɗa kai suna wato horo da aikin alkhairi, suna hani da munkari, to gaba ɗaya al'umman za su amfana da abubuwa na natija zai amfane su. Idan ko suka daina haka, to tabbas akwai abubuwa marasu kyau, abubuwan da za su faru waɗanda za su riƙa cutar da al'umman za su waiwai. Daga cikin abin da zai faru mara kyau idan al'umma, musamman malamai da sauran shugabanni da masu kuɗi, idan ba su tsayu akan wato wannan wajabci na amru bil ma'ruf ba, daga cikin abin da zai faru shine isha'atul fasad wanqilabul qayyum. Banna zai yawaita, za a samu rashin kyawawan tarbiyya da kyawawan ɗabi'a, al'umma za ta ruguje, za ta lalace in dai ba a tsayu da horo da aikin alkhairi da hani da munkari idan aka ga al'umma tana aikata wannan ba. Wannan yasa a nan muka kawo wani hadisi daga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innal ma'asiyata iza amila biha abdun sirran lam tadur illa amilaha, wa iza amila biha alaniyatin wa lam yughayyir alaihi adarra bil ama. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lallai ita laifi sabo idan mutum, idan bawa ya aikata shi kadai a ɓoye, to wannan laifin da ya ba zai cutar da kowa ba sai shi da ya aikata. Don haka wato a nan idan mutum na aikinsa a ɓoye babu wanda ya sani, to ba a ce dole sai ka je ka yi bincike a kansa ba, sai dai wala Allah in ka tsunka haka ka iya yin nasiha a bayyane, amma babu wani hukunci ko wani abu da zaka masa tuna ɓoye ba wanda ya. To amma idan aka kasance ana bayyanar da ɓanna, to mu sani fa wannan ɓannan da ake bayyanarwa ba wa'inda suke aikatawan kawai zai cutar ba, har sauran al'umma ma zai cutar. Shine manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wa iza amila biha alaniyatin lam yughayyir alai, idan wani na aikata mummuna aiki kuma ba a canza shi ba, ba a kwabe shi ba, ba a hana shi ba, to a darrat bil'ama, wannan aikin da yake yi zai cutar da kowa da kowa. Anan ina son yi jan hankali, idan muka lura yau musamman zuwan social media, Facebook, TikTok da sauransu, musamman ma TikTok, mutane na kafa live suna yada banna, ana yada zinace zinace, ana yada luwaɗi, ana yada maɗigo da bidiyoyi na maɗigo da bidiyoyi na zinace zinace. To a nan idan irin wannan ta faru, to ya kamata gwamnatoci, shugabanni da malamai da al'umman masu hankali a cikin al'umma su yi tsayin daka, su tashi tsaye su ga cewa sun yaƙi wannan abu, saboda an bayyanar da shi, domin ba waɗanda suke yi zai cutar ba, zai cutar da al'umman gaba ɗaya. Yaran mu za su koma 'yan maɗigo, yaran mu za su koma 'yan luwaɗi, yaran mu za su koma mazinata idan ana barin wannan abun yana yaɗuwa cikin al'umma, saboda akwai yadda ba za a iya controlling ɗin abun. To wannan shine shi yasa za mu ga yanzu zinace zinacen karuwa yake, matan aure shiga suke, 'yan mata shiga suke, yaro bai kai ya kawo ba, in an kunna ka shiga Facebook ko ka shiga TikTok sai dai abubuwa na fasadi za ka yi ta gani yana yawo. Wannan banna zai bayyana. Shi yasa yake da muhimmancin gwamnatoci da al'umma su tsayu su tunkari wannan abun, saboda zai cutar da kowa kowa da kowa. Tattalin arzikin mu zai koma baya, za a rasa tarbiyya, za mu rasa al'adunmu na kirki, za mu rasa addinin mu, za mu rasa komai namu, saboda me? Al'umma ba za su gina kansa ba, tunanin matasan mu zai koma luwaɗi, zina, lahiyan mu zai kauce. Shi yasa yake da muhimmanci irin wannan ake tashi tsaye a ga an yaƙi abu, saboda zai shafi kowa da kowa ne. Za mu rasa matasa masu tarbiyya, za mu rasa matasa masu ƙwarewa ɓangaren kimiyya, za mu rasa ci gaba. Abu na biyu, idan aka ga ana aikata aiki mara kyau ba a ɗauki mataki ba, shine akwai tusallidu zalimina wal ashrar. Azzalumai za su salladu, za su zama su ne shugabanni, su ne jagorori, su ne masu faɗa aji. Sannan mutanen banza za su salladu akan mutanen kirki, akan mutane masu tarbiyya. Wannan ma yana cutar da al'umma kai tsaye, ta yadda al'umma za a riƙa rayuwa na kunci, na wahala, ɓanna zai yawa. Kamar dai da muke gani musamman a wannan ƙasan, yanda bandit ya yawaita, satan mutum, kashe-kashe na tsafi, abubuwa.
Dai kashe-kashe wanda ba su ma da dalili, satan dukiyan jama'a, cin hanci da rashawa, ɓanna dai yayi yawa. Saboda me? Ba a tashi an haɗa kai ana horo da aikin alkhairi, ana hani da munkari. To baya ga wannan, natija na uku da yake faruwa shine azabullah, wato azaban Allah za ta faru. Wannan akwai hadisi daga Amirul Mu'minin, magana daga Amirul Mu'minin da yake cewa inna ma yajma'un nas rida wa suhud, mutane sukan haɗu akan yarda da kuma ƙi ko da fushi. Akan masu laifi idan sun akan masu uquba na laifin da suka yadda aka aikata, sannan kuma akan ɗauke musu azaba idan suka nuna fushinsu, suka nuna ba su amince da wani abin da ake.
Kasancewar mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam sun amince da abin da wato Ƙuddar ya aikata na kashe taguwan Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, sai Allah ta'ala sai ya masu hukunci iri ɗaya saboda sun yarda da lamarin. Amma da sun tashi tsaye sun yi fushi sun nuna rashin amincewansu, to da ba a saukar masu azaba gaba ɗaya ba. Shine yake cewa fa'ammad lahu bi azabi lamma ammu bi rida, sai Allah ta'ala ya haɗa su duka ya masu azaba saboda sun haɗu a wajen yadda da abin da ake aikata. Kenan idan muka ga ana aikata abu ba daidai ba a unguwanmu ne, a garinmu ne, a ƙasanmu ne, a duniyan da muke rayuwa, mu fito mu nuna ba ma tare da wannan abun, kuma mu yaƙi wannan abun da duk ƙarfinmu ta hanyoyi da suka dace da shari'a da hankali. To wannan zai sa ba za mu samu mummunan natija da ake samu idan ba a aikata munkari ba. Sai kuma abu na huɗu, wanda idan mutane ba su tsayu da aikata da horo da aikin alkhairi da hani da munkari ba, shine Allah kan cire albarka a arzikinsu, Allah kan cire albarka a samunsu, Allah kan saukar masu, yakan ɗauki albarka a dukkan lamuransu. Wayyazu billah. Wannan kaɗan daga cikin wato natijoji na wato da ake samu na horo da aikin alkhairi da kuma irin matsaloli da ake shiga idan ba a horo da aikin alkhairi ana hani daga aikata munkari. A nan za mu sa aya, sai ku biyo mu shiri na gaba. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfanarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.